Barka da zuwa Hausa Magic TV, sai dai kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanyar haka ne kawai za ka kasance da sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kana barkanmu da sake kasancewa a wannan tashar ta mai suna Hausa Magic TV, tashar da akan zagaya lungu da sako domin kawo muku labarai na gida da ma duniya baki ɗaya. Sai dai kakka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Gwamnatin Zamfara ta ce har yanzu tana kan ƙoƙarin ganin an sako 'yan mata sama da 300 ɗaliban makarantar sakandaren Jangabe da 'yan bindiga suka sace a daren Juma'a. Sanarwar ta fadar gwamnatin jihar ta fitar a ranar Lahadi ta ƙaryata rahotannin da ke cewa an sako ɗaliban. Sanarwar ta ce har yanzu gwamnan jihar Bello Matawallen Maradun yana ƙoƙarin ganin an bin hanyoyin ganin an sako ɗaliban. A tsakiyar daren zuwa wayewar garin Juma'a 'yan bindiga suka afkawa makarantar sakamakon suna so su sace ɗaliban. Ƙarshen takaitattun labaran namu kenan. Mai sauraro, kakka manta ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa.